Kaga akwai wani mai kama da kai sak, shi likita ne, sunansa shi ma Adamu na duniyar Bas kenan. To Adamu A Zango, ni ban da suna, babu sunana da zan iya faɗa, ka tsaya ka saurare ni. Ba abin da nake nema a gurinka. Abin da yanzu yake damunka, iska ne suka sa ka a sarƙa. Ka fidda kanka daga iska ka huta. Simple. Ba simple ABCD, ba abin da nake nema a hannunka. Dalilin da yasa ba na son yi maganin iska a social media, ƙabila ta sun mai da maganan iska shirme, amma raina maganar iska. Iskokananka sun gaya min abin da za ka yi ka fita daga sarƙa tun kafin ka sanar kana cikin wannan matsalar. Na sani, amma na yi gum, na yi shiru. Na farko, kana da wasu irin aljanu guda biyar, dududu muga guda su shida ne, ya su shida ne, amma jinsi uku ne. Kaga akwai wani mai kama da kai sak, shi likita ne, sunansa shi ma Adamu na duniyar Bas kenan. Allah halicci kowa, ku biyu ne. To wannan Adamun na duniyar Bas, za ka miƙa masa allura da sirinji, banda ruwan allura, allura da sirinji za ka yar a asibiti. Kafin ka yar, ka roƙi Allah ya fidda ka daga cikin wannan matsala da kake ciki na babu, da kuma duniya ta ƙi waiwayarka, da kuma farin jininka ya dawo, taurarinka su buɗe. Shi yasa yawanci in aka dasa maka kyamara kana rashin lafiya, ka gani ban ganka ba, ban taɓa sanin ka ba, ban taɓa mu'amala da kai ba. Wannan Adamun na duniyar Bas shi yake sa ka kake jinya, kuma baka san da zaman shi ba. Yau na gaya maka, ba abin da nake nema a hannunka. Ba za ma mu taɓa haɗuwa da kai ba har duniya ta naɗe, ina jin sai dai mistakenly mai clashing. Kana ji na? Na biyu, akwai wasu jinsin Fulani da kake da su, iskokane su biyu ne, mata biyu ne, kyawawa, rangada rangada, hatta gashin su golden ne, suna da ɗan banzan kyau ba na kaɗan ba, amma matalauta ne. Shi yasa in ka auri farar mace suke ziyartar ta, in sun ziyarce ta sai su sa maka sarƙa na talauci, hanyoyin duk samun ka ya rufe. To yanzu idan za ka fita daga wannan sarƙa na talauci, za ka yi sadakar madara, farin madara, nono, sacrificing na nono, simple and ABCD. Na uku, akwai wasu 'yan kululluɓai haka, suna da ɗan jiki, in ka kalle su kamar matan Maiduguri suke, baƙaƙe. Baƙaƙen mata ne su, ba sirara ba ne su, kuma ba masu ƙiba ba ne. Baƙaƙen nan biyu matalauta ne, guda ɗaya miliyoniya ce. Duk iskokananka ne nake gaya maka. Jinsin Nafisa Abdullahi kenan, wannan iskokanan. To wannan iskan, iskar ka ce. Nafisa ba ta da iska, kwata-kwata ba ta da wani iska. Kai kake da iska, kuma wannan iskar ka ne. San da ta yi ma, ƙaunar da ta yi ma, sai suka bibiye ta, suka buɗa mata harkokin samu. Kuma ta fahimci haka, kamar tana musu sacrificing. Ya, ta fahimci haka. To abin da nake so ka gane, zaka daga cikin maganan su masu arzikin baƙaƙen, su ne millionaires ɗin da nake gaya maka. A cikin aljanunka akwai abin da suke so su ma ka yi. Za ka ɗauki atamfa kore da baƙi, atamfa kore da baƙi, atamfar da bai da designing da yawa, kawai black and green ne. In ka samu wannan atamfan, daga cikin zuri'arka za ka ba su kyautan guda biyu, za ka je ka ziyarce su zumunci, za ka ba Nafisa ɗaya. Dole ka nemi Nafisa Abdullahi ba. Nafisa ita bata da iska ba. Ba wani disaster da take da shi, a jikinka ma ta samu star ɗin. Ka fahimci abin da nake nufi? To amma kai idan ka auri baƙar mace, Su nan iskokanan naka masu arziki za su zo su buɗa ma, za su ziyarci wannan baƙar mata. To a dabara ta ni shine yanzu yanda rayuwa ya yi tsada, kowa iya mulmula rayuwarsa yanda Najeriya no trust. Za ka kira ta ku je kanti ka siya mata atamfa green and black, ko ta kyautar ko ta sa, wannan a gabanta aka siya. Yanda ka siya mata za ka siya wa 'yan uwanka baƙaƙe mata biyu, za ka siya musu su ma ka kai musu. A cikin assignment ɗinka na samun kuɗi a rayuwa, kuɗi ya yi maka wada-wada yanda kake so ka yi buro uba ka fantama. Sai kana ziyartar 'yan uwanka mata ziyara. Yana daga cikin assignment ɗin wannan aljanar taka miliyoniya. Nafisa ba ta da iska, ko an gaya mata tana da iska ƙarya ne. Ta sami iska ta dalilinka ne. Ka fahimci abin da nake nufi? Simple and ABCD, ni ban da suna.